يستطيعون ضربا في الأرض، لا يستطيعون ضربا في الأرض، يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف، تعرفهم بسيماهم، لا يسألون الناس إلحافا. وما تنفقوا من خير فإن الله به عليم. الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس. ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا وأحل الله البيع وحرم الربا. فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله، ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، صلى الله عليه وعلى آله وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi ma Allah Maɗaukakin sarki godiya da ya dawo da mu a cikin wannan masallaci mai albarka na Alfurqan, wanda yake a Randelit a wannan gari mai albarka, garin Tawa, a wannan rana ta Asabar, dare na Lahadi, wanda ya daidai da 3 da watan 2 shekarar hijira 1445, wanda ya muwafaka da 19 da watan 8 shekara ta 2023. A wannan majalisinmu na mako-mako wanda muke gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma, kuma muna nan a Suratul Baqara, za mu tashi aya ta 274. A wannan shine majalisi na 63 a cikin wannan sura mai albarka. Kamar yadda muke jaddadawa a kowace rana ta Lahadi, ana kama wannan tafsiri a cikin gidan rediyon Muryar Adar, wanda ake kama sa 99.5 a wannan gari na Tawa. Waɗanda suka ɗauki ɗawainiyar wannan aiki na alkhairi, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya sanya ma dukiyarsu albarka. Da wanda suka ɗauki ɗawainiya abubuwa daban-daban, su ma Allah ya sanya ma dukiyarsu albarka, Allah ya saka musu da alkhairi. A ayoyin da suka gabata, Allah Maɗaukakin sarki ya ambato muna waɗanda za a baiwa taimako, wanda ya dace a taimaka ma, a ba su tallafi. Allah ya ambaci talakawa waɗanda suka tsare kansu, ba sa fita a bayan ƙasa wajen neman halin rayuwa na arziki, ba sa tafe-tafe domin neman arziki, ba abun da ya tseda su sai don neman ɗaukakar da kalmar Allah. Su ba abun da ya tseda su a gida sai don neman ɗaukakar kalmar Allah, shi yasa ba su fita ba neman duniya. Allah ya ce waɗannan su ma a tallafa musu. Allah ya ce yayin da jahilai da suka jahilci lamarin su gansu, to suna aza mawadata ne saboda kamun kan da Allah ya musu. Kuna gane su da alamomin su na tsoron Allah da kuma na ƙanƙantar da kansu ga Allah, ba sa naci wajen taimako, wajen neman taimako ga mutane, ba sa naci wajen roƙon mutane komi. Allah yake cewa duk abun da kuka ciyar na alkhairi, ko kaɗan ko mai yawa, to Allah masani ne akan wannan abun. Daga nan kuma sai Allah Maɗaukakin sarki ya ambata mana cewa allazina yunfiquna amwalahum bil-laili wan-nahar sirran wa alaniya. Lalle waɗanda suke ciyar da dukiyoyinsu Da ini sannan kuma da dare, a asirce sannan a bayyane, falahum ajruhum inda rabbihim, Allah ya ce suna da sakamakon su a wurin ubangijinsu, wala khawfun alaihim, babu tsoro a gare su a halin hitar rayuwarsu a nan duniya, wala hum yahzanuna, sannan ba za su yi bakin ciki ba a ranar tashin kiyama, saboda makomarsu ita ce aljanna. Wannan yana nuna kamar da Imam Sa'di yake cewa a cikin tafsirin sa, Allah madaukakin sarki ya ambaci lokatuka daban-daban wanda ya dace ɗan adam ya taimako, in ma ka yi taimako a wini, ko ka yi taimako a daidai, ko ka yi taimako a bayyane, ko ka yi asirce, to Allah zai baka sakamakonka idan ka yi dansa, sannan kuma idan ka yi baka yi ma wanda kama gori ba, sannan kuma baka yi dan a yaba ka ba. A wannan hali da muke ciki, kun ga an yi ruwa sun ɓata gidaje mahi yawa, wasu ba su da abun da za su ci, wasu kuma ƙuraren kwanansu duk sun lalace, suna cikin ekoluka ne na gwamnati. Waɗannan mutanen suna da buƙatar a tallafa musu, Allah ya ba da iko. Bayan nan sai Allah Maɗaukakin sarki ya ambata mana cewa allazina ya'kuluna riba, Allah ya ce waɗanda suke cin riba, wanda suke mu'amala da riba, la yaqumuna, ba za su tashi ba a kaburburan su, illa kama yaqumu allazi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas, sai dai kamar wanda shaiɗan yake bugawa yana faɗuwa yana tashi saboda ya shafe sa. Zalika, dalilin haka kuwa, bi annahum qalu, saboda sun ce a nan duniya, innamal bai'u mislur riba, ai ciniki saye da sayarwa shi ma kamar riba yake. Wa halallahu al-bai'a wa harrama riba, Allah ya ce ya halitta saye da sayarwa, ya haramta riba. Faman ja'ahu mau'izatun min rabbih, duk wanda wa'azi ya zo masa daga ubangijinsa na cewa riba haramce ya bari, antaha, ya hanu akan ta, Allah ya ce falahu ma salafa, duk abun da ya gabata ya wuce, wa amruhu ila Allah, lamarinsa yana ga Ubangiji. Wa man ada, wanda ya koma cikin mu'amala da riba bayan ya san cewa haramun ce, fa ulaika ashabun nar, Allah ya ce waɗannan su ne ma'abuta wuta, hum fiha khalidun, za su dawwama a cikin wuta. A wannan aya mun fara tattaunawa akan ta a satin da ya gabata, a gayin asalin riba, ina riba ta samo asali. Riba ta samo asali tun kan zawwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A cikin addinai daban-daban an yi baganganu akan riba cewa riba haramun ce. Mu'amala ta yau da kullum ana yin tana a cikin son juna da kuma alaka da juna, alaka mai kyau, ba sai mutum karamta mishi ba kana neman ya ƙara maka. Addinai gaba ɗaya da suka wuce sun haramta mu'amala ta riba. Sannan kuma a satin da ya gabata mun nuna cewa wannan riba ta kasu kashi biyu: akwai ribal fadl, sannan kuma akwai riban nasi. Ribal fadl shine wanda mutum zai nemi a ƙara mishi wani abu idan ya ba da ramce. Sannan kuma riban nasi ita kuma za a yi jinkiri akan biya, amma kuma za a ƙara lokacin da aka zo wannan biya. Muka misalai da kuma hujjoji akan haramcin waɗannan riban gaba ɗaya. Mun shiga tafsirin wannan aya da cewa allazina ya'kuluna riba, Allah yake waɗanda suke cin riba. Wannan allazina an kashi ne a matsayi na ismul mausul, kuma yadullu alal umum. Idan an ka asma'ul mausula gaba ɗayan su a harshen Larabci suna nuna gamewa ne gaba ɗaya. Allah ya ce allazina ya'kuluna riba, waɗanda suke cin riba, suke mu'amala da riba. Kun ga ba a fidda kowa ba tun lokacin sabkar aya har zuwa ranar tashin kiyama. In dai akwai wanda yake mu'amala ta riba, to ya shiga ƙarƙashin wannan aya. Allah ya ce kuma ya'kuluna da aka ambata, mala yake cewa la'anna mu'zama makasiban nas tunfiqu fil akal, saboda mafi yawan abun da ɗan adam yake kai kawo saman sa shine neman abun da zai ci. To shi sa aka yi itlaqin ci game da riba, amma ba wai ta takaita ne akan ci kadai ba, ko tufa yayi da riba, ko kuma ya saya takalmi na riba, ko kuma ya sayi kulla ta riba da kuɗin riba ya sa, ko yayi wani abu haka da kuɗin riba, to shi ma ya shiga akan wannan kalma ta al'akal. An kata ne saboda abun da mutane suke lura wajen neman rayuwa shine neman abun da za a ci. Kaga mutum ya ce maka ina neman abun da zan ci ne, to ba abun da zai ci ai kaɗai yake nema ba, akwai abun da zai sha da abun da zai saya da abun da zai hawa da sauran abubuwa na rayuwa daban-daban. To wannan kalma da ta yi yawa a bakin mutane ta neman abun da za a ci, to yasa Allah madaukakin sarki ya itlaqin ta a wannan kalma allazina ya'kuluna riba. Ba wai ci ne kaɗai ba, a'a, duk mu'amalar da mutum zashi da kuɗin riba ya shiga ƙarƙashin haka. Dan da wani ya ce maka Alƙur'ani cewa ya'kuluna, Ba a ce yashrabuna ba ko yalbasuna, ba a yi wannan zance ba. A'a, idan mutum ya san ƙa'idodi da harshen Larabci, to ana ka abun da yayi yawa ne a bakin mutane. Yasa Allah ya ambaton alladina ya'kuluna, wanda suke cin riba. Ana nuna duk wata mu'amala da zaka yi da kuɗin riba, in ma ka ci, in ma ka sha, in ma ka sa, in ma, to wannan duk ya shiga ƙarƙashin wannan aya. Allah yake cewa ar-riba, wannan kalma ta riba, kamar da Imam al-Alusi yake cewa a cikin tafsirin sa na Ruhul Ma'ani, ibaratun an fadli malin la yuqabiluhu iwadun fi mu'amalati malin bi malin, shine mutun ya karɓi wani iwad, wani abu da aka ba da a matsayin ramce, ka bani ramce ne baka, lokacin da zan baka wannan abun da ka bani sai in maka wani ƙari. To wannan abun da aka ƙara shine ake ce ma riba. Nissa ake ce masa riba saboda wannan mutum ya same shi na ba tare da yayi aikin komai ba. Ka biya bashi amma kai ƙari, to wannan ƙarin wancan da ya amshe shi ba abun da ya samu wannan ƙarin, shi aka kira wannan abun da cewa riba. To kamar yadda Imam Al-Alusi yake cewa, haka malamai suka tafi akan kalma ta cewa riba haka ake nuhi. Allah ya ce allazina ya'kuluna riba, waɗanda suke cin riba, la yaqumuna, ba za su tashi ba a kaburburan su, illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas, face kamar yadda wanda shaiɗan ya shafe sa yake yi, yana faɗuwa yana tashi, su ma haka za su tashi a kaburburan su. A waɗannan aya da kuma sauran hadisai da suka tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam suna nuna hali a lahira ta yadda wanda yake cin riba zai tashi a cikin sa. Hadisi ya tabbata a cikin littafin Imam Tabarani daga Auf ibn Malik radiyallahu anhu yake cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wata rana ya tara sahabbansa ya ce musu, iyyakum waz-zunubil lati la tughfar. Yace masahabbansa, ina kashedin ku da ku aikata zunuban da ba za a gafarta muku ba. A cikin zunubai komi Allah yana gafartawa banda shirka da shi. Allah ya ce inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah ya ce yana gafarta zunubai gaba ɗaya, amma shirka idan an yi ba zai gafarta ba. Akwai bambanci tsakanin mutum ya tuba ya bar shirka, Allah zai iya masa afuwa, amma gafarar da yake tana yiwa a tuna idan an zo lahira. An gane ko? Amma sauran zunubai Allah zai iya gafarta ma mutum gaba ɗaya. To a cikin waɗannan zunubai da ba za a gafarta ba, manzo Allah ya ambaci wasu daga cikin su. Kenan kaga ba shirka kaɗai ce ba aka ce ba a gafarta, aya ta ka shirka ne, amma kuma ga wasu suna ciki. Manzo Allah ya tara sahabbai ce ina muku kashe ni da aikata zunuban da ba za a gafarta ba. Sahabbai suka ce ya Rasulullah, wani zunubai ne wanda ba a gafarta ma ɗan adam idan ya yi su? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata musu cewa al-gulul shine sata dukiya kanda araba, sata dukiya ta jama'a kanda araba ta ka sata ko ka doka ko ka ara ka ki maidawa. Manzo Allah ce faman galla shay'an ata bihi yawmal qiyama, duk wanda ya gululi ya dan saci wani abu cikin kayan ofis ya dan doka, wannan zai zo da shi ranar tashin kiyama. A aya kuma ta tabbata cewa wa ma kana lin nabiyyin an yagul wa may yaglul ya'ti bima galla yawmal qiyama. Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya ce da shi bai dace ba da wani annabi ya gululi ya saci dukiya kanda a raba ta, kanda a basa nasa ya dan doki wani abu, kuma duk wanda ya gululi zai zo da shi ranar tashin kiyama, ba za a yafe wannan abun ba. To idan kana son ka ga laifin da ba za a yafe ba ranar tashin kiyama, akwai gululi. Duk wanda ya saci kayan mutane, kayan ƙasa, kayan hukuma, kayan service, kayan kaza, to wannan yayi gululi, ko kayan wasu da aka tattara aka baka cayye, to lalle ranar tashin kiyama wannan zunubi ba za a gafarta shi ba, kuma za ka rama mutane abun da ka amsa nasu. Sannan abu na biyu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da su wa akalin riba, da kuma cin riba. Faman akala riba bu isa yawmal qiyamati majnunan yatakattabu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda mu'amalarsa ta yau da kullum a nan duniya ita ce riba, yan mutu bai tuba ba, to za a tada shi ranar tashin kiyama yana mahaukaci, zai faɗe ya tashi, ya faɗe ya tashi, radda kuma kowa yake da buƙatar cinai domin yayi tafiya, idanun da zai gani domin wannan ini mai tsanani na. Allah ya ce inna zalzalata sa'ati shay'un azim, lalle girgiji na tashin kiyama abana mai girma. To ina da ka tashi da ƙarfin ka ya ka kasance, balantana kana faɗuwa kana tashi.
Manzo Allah ya ambaci waɗanga laifuka guda biyu, ya ce ba za a gafarta su ba idan mutum bai bari ba a nan duniya, bai tuba ba, ba a gafarta su lahira, da cin dukiyan mutane da kuma cin riba. Imam Tantawi yake cewa la mani min ay yakuna hazil aya tasawwur halil murabbina fi dunya wal akhirah. Yace wannan ayar da Allah yake cewa waɗanda suke cin riba ba za su tashi ba a ranar tashin kiyama sai kamar wanda shedan ya shafe su a lokacin da yake shafin su suna faɗuwa suna tashi, to haka za su tashi a ranar tashin kiyama. Yace wannan ba ranar tashin kiyama ba kadai, duk wanda yake mu'amala da riba bai tuba ba, to a nan duniya ma zai kasance da irin wannan halin na kamar yana faɗuwa ne yana tashi. Sannan kuma yake cewa kohun fi duniya fi qalqin mustamirun, a nan duniya duk wanda yake mu'amala da riba to zuciyarsa ba za ta taɓa samun natsuwa ba, ba za ta taɓa samun kwanciyar hankali ba. Yace wa man yatatabba'u ahwal ba'd al muta'amilina bir riba yarahum ashbahu bil majanin fi aqwalihim wa harakatihim. Yace duk wanda ya bibi waɗanda suke mu'amala da riba a nan duniya, to sai ga cewa waɗannan mutanen suna da kama da mahaukata a cikin zancen da suke yi da kuma yadda suke mu'amalar su ta yau da kullum. To yana nuna cewa ashe wannan abun da ake cewa a kama ya qumul ladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas ba wai a lahira ne ba, ya ce hannun duniya ma halin da za su kasance kenan kan dan kuma azaba ta iske su ta ranar tashin kiyama. Sannan kuma Allah yake cewa kama ya qumul ladhi yatahabbathu ash-shaytanu min al-mas. Wannan aya, kamar da Imam al-Qurtubi yake cewa, wannan gaba tana nuna ashe shaytan yana shahin dan adam har ma ya kama sa da cuta da rashin lahiya. Waɗanda malaman Mu'tazila, musamman irin su Imam Razi ko mai al-Kashshaf, wanda suka tafi akan aljani ba zai shiga jikin ɗan adam ba da sauran hujjojin da suka kawo, wanda aqida ta Ahlus sunna wal jama'a wannan kuskure na. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa yana neman tsare Allah ya tsare sa daga shafin aljannu maza da mata. Wannan aya tana nuna lalle shedan yana iya shafar ɗan adam har ma ya sanya masa rashin lahiya. Allah ya tsare mu. Allah yake cewa allazina ya'kuluna riba, waɗanda suke cin riba, la yaqumuna, ba za su tashi ba a ranar tashin kiyama, illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas, face kamar yadda wanda shaytan ya kama dan ya shafe sa ya faɗi ya tashi, to haka su ma za su tashi. Zalika, Allah ya ce dalilin haka, wannan kalma ta zalika tana koma na zuwa ga cin ribar da suke yi, ko kuma tana koma ne zuwa ga azabar da za su samu a lahira. Zalika ai zalikal akal, wannan cin riba da suke yi, bi annahum qalu, saboda sun ce innamal bai'u mislur riba, ai saye da sayarwa kamar riba yake. Ko kuma zalika, wannan hukubar da za ta same su a ranar tashin kiyama ta tashi kamar mahaukata, bi annahum qalu innamal bai'u mislur riba. In kace zalika tana koma da cin riba da suke yi, ko kuma tana koma da azabar da za su samu a lahira, to bi annahum qalu, Allah ya ce saboda sun ce innamal bai'u, lalle saye da sayarwa, mislur riba, yadda ka san misalin riba yake yi. A mai al-Kashshaf yake cewa wannan kalma ta yi matuƙar muni, kuma sun kai da balaga wajen misalta kasuwanci da riba. Sun sanya riba ita ce asali ba kasuwanci ba. Sun nuna cewa saye da sayarwa asali ba shine ba a asali, abin da yake asali shine riba. Shi sa suka ce bi annahum qalu innamal bai'u mislur riba, ba su ce innamar riba mislul bai'i ba. Kenan sun mai da kasuwanci shine asali idan sun ce innamar riba mislul bai'i, amma suka ce innamal bai'u mislur riba, saye da sayarwa kamar riba yake. Kenan a wurin su masu mu'amala da riba, a saye da sayarwa da za a yi da kuma ma'amala da za a yi ta riba, ka bani ka maido mini da ƙari, shi ma ai saye da sayarwa ne. Abinda suka ɗauka kenan. Mai al-Kashshaf wannan ya ce abu na mai matuƙar muni, munin sa ya kai muni har Allah Maɗaukakin sarki ya musu raddi da cewa wa ahallallahu al-bai'a, Allah Maɗaukakin sarki ya halattar da saye da sayarwa, wa harrama riba, Allah ya haramta riba. Wannan raddi ne kamar Imam Al-Alusi yake ta a cikin tafsirin sa, ya kai matuƙa wajen a musu wannan raddi. Ba wanda ya musu wannan raddi sai Allah. Me yasa Allah ya yi musu raddi da cewa shi ya halitta saye da sayarwa, ya haramta riba? Saboda munin abun da suka kamanta riba da saye da sayarwa. Imam Sa'idi yake cewa wannan gaba tana nuna asali a cikin dukkan ma'amala ta saye da sayarwa to halalta.
In dai ba wani abu ba ya zo na Alƙur'ani ko na sunna Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce wannan abun haramun na, sannan kaɗai zai iya kasancewa haramun. Amma duk mu'amalar da za ka yi ta saye da sayarwa, ta kasuwanci, to wannan halalta, sai in Alƙur'ani ko sunna ta zo ta ce wannan kasuwancin da kake haramun na, wannan kasuwancin da kake bai dace ba, ya sa a shari'a, sannan wannan kasuwancin ya zamanto ba daidai ba. Sannan kuma kamar yadda ya ci gaba da cewa shi Imam Sa'idi, wa haza aslun fi hill jami'an wa at-tasarrufat al-kasbiyya hatta yuraddu ma yadullu ala al-mana'i. Wa harrama riba, Allah ya ce wa harrama riba, Allah ya halattar da saye da sayarwa, ya haramta riba, lima fihi min az-zulmi wa sul aqiba, saboda akwai zalunci cikin riba, sannan kuma a ƙarshe mutum ba zai yi ƙarshe ba na ƙware wanda yake mu'amala da riba. Allah madaukakin sarki ya tsare mu. Allah yake cewa faman ja'ahu mau'izatun min rabbi, duk wanda wa'azi ya zo masa daga ubangijinsa, aka ce maka riba bata da kyawu, ma'amala da riba haramun ce, Allah ya haramta, fantaha, kace lalle na ji na hannu, bazan sake ma'amala da riba ba, Allah ya ce falahu ma salafa, duk ma'amalar da kai ta riba kan dan ka ji wa'azi, to lalle ya wuce kuma ai yafe maka. Wa amruhu ila Allah, lamarin ka yana ga Allah. Da ka ji an ce maka ma'amala da riba haramun ce, ka hannu ka bari, baka koma ba, Allah ya ce falahu ma salafa, abunda kai na mu'amala ta da to ta wuce, ka sha. Wa amruhu ila Allah, lamarin ka yana nan ga Allah. Allah ya ce wa man ada, wanda fa wa'azi ya zo masa akan cewa riba bata da kyawu, riba haramun, ya koma yana mu'amala da riba bayan ya san da cewa haramun ce, Allah ya ce fa ulaika ashabun nari, lalle waɗannan ma'abuta wuta ne, hum, kuma su fi ha cikin wuta, khaliduna, za su dawwama a cikin wuta. Imam Ibn Kasir ya ce ka dubi yadda Allah madaukakin sarki ya rufe aya da waɗannan abubuwa da cewa wa man ada, duk wanda ya koma akan riba, falahu fa ulaika ashabun nar, wannan ma'abuta wuta ne. A farko Allah ya ce idan baka koma ba ma'amala ta riba, abun da ya wuce shikenan ka sha, saboda al-islam ya jubbu ma qablahu, duk abun da kai kan danka musulunta to an yayi. Haka shi ma duk ma'amala da kai ta riba kan danka ji wa'azi, to an shahe maka kuma ka koma kwantar zero kenan. Wannan yana nuna cewa duk wanda ya ma'amala da riba bayan ya san cewa haramun ce, to lalle wannan ita ce makomarsa. Sannan yake cewa waɗannan abubuwa da Allah ya kawo na ƙarfafa zance yayi muni matuƙa wajen nuna halin wanda yake cin riba da zai kasancewa. Allah ya ce fa ulaika, waɗance niya masu cin riba su yi nisa akan rahamar Allah. Tisa aka kire su da ula'ika, waɗancan wanda Allah ya nisan suwa daga rahamarsa, sai aka ce ashabun nari, ma'abuta wuta ne, abokan wuta ne. Idan an ce wani abokin wuta ne, kaga babu zancen rabuwa kenan. Kullum da shi da wuta hakan gane, ya auri wuta, wuta ta arme sa, wanda yake mu'amala da riba bai tuwa ba har ya mutu akan haka. Siffa ta bi, Allah ya ce hum, su dai masu cin riba, masu mu'amala da riba, ba su hannu ba suka bari suka mutu akan haka, fiha, Allah ya ce a cikinta, ita mi, ita wuta, khaliduna, za su dawwama, babu zancen fitowa gare su a ranar tashin kiyama idan Allah ya sa su a cikin wuta. Allah ya tsare mu daga mu'amala da riba. A daga nan malamai suke kan matsaloli kamar haka: menene hukuncin mutum ya taya amso bashi wanda zai maida da riba? Ka amso jaka 100, amma za ka maida jaka 100 da jaka 10, ko za ka maida jaka 100 da jaka 20, ko jaka 100 da jaka 5, za ka ƙara wani abu a sama. Malamai suka ce meye hukuncin haka? Ibn Qudama al-Maqdisi alaihi rahmatullah a cikin littafin sana al-Mughni yake cewa kullu qardin sharata fihi an yazidahu fa huwa haramun bighairi khilafin. Yace duk wani a qard, ramcen da aka yi wanda aka sharɗanta cewa ka maida wani abu wanda ya fi yawa akan abun da ka amsa, ya ce wannan riba ce, haramun na, babu saɓani na malamai. Duk wanda ya ramto jika 100 ga misali, ya maida jika 101 ko da biyu ko da uku ko da huɗu ko da biyar ko da nawa, ya ce wannan abun haramun ne, babu saɓani wajen malamai.
Bancin sa Malam Imam Ibn Munzir yake cewa ajma'u ala anna salafi idza ishturita ala al-mustaslifi ziyadatan aw hadiyatan fa aslafa ala zalik anna akaza ziyada ala zalika riba. Yace malamai gaba ɗaya sun yi ijma'i akan cewa idan ka zo neman ramce wajen wane ya sharɗanta maka cewa to lalle wannan ramcen da zaka karɓawa zaka maido abin da yafi yawa da wanda ka amsa, yace gaba ɗaya malamai suka ce ƙarin nan da kai to riba na, sannan kuma haramun ne. Imam Ibn Abdul Barr a cikin littafin sa na At-Tamhid lima fi Muwatta min al-Ma'ani wal Asanid da kuma Al-Istizkari ya ce la khilafa, yace babu saɓani kwata-kwata wurin malamai cewa bashin da za a karɓowa a sa sharaɗin za ka ƙara wani abu wurin maidawa, ya ce malamai gaba ɗaya ba su yi ma wani saɓani ba wajen nuna cewa wannan abu riba ne. Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah a cikin Majmu'ul Fatawa ya ce alqardu mujibuhu raddul misli, shi ramce idan kayi zaka mai da daidai abun da ka amsa ne a fakat shi kadai, famatash tarata ziyadatun lam tajiz a fahiyar riba. Yace idan an sharɗanta ka mai da hiye da abun da ka amsa ko da dala ce, yace to an yi riba, kuma wannan ne ayat take zance a kansa haramun na. Imam Shaukani a cikin littafin sa na Nailul Autar yake cewa idza kanat ziyaratu mashrutatun wal aqalu fataharimu littifaqin, yace idan an sanya ƙarin da zaka yi na abun da ka amsa turin amsa ramcan aka sharɗanta maka ka ƙaro kaza, to wannan haramun na, yace babu ma saɓani a wurin malamai ko ɗaya. Idan an sharɗanta maka za a ramta ma kaza amma ka mai da kaza, to wannan haramun na, haramun na, haramun na, kamar yadda waɗannan malamai jama ire-iren su da yawa gaba ɗaya wanda suka tafi akan cewa wannan ma'amala ce ta riba, ma'amala ce ta haramun. To haka kuma canjin da zaka yi ka bada kuɗi wanda suke na sefa a baka na sefa kuma ka ƙara, shi ma wannan riba ne. Zan kai kuɗi tsofi in amso sabi saboda in yi kari, ana bikin Laminu ko ana bikin wane, to kaga wannan abun da kai haramun na, kayi haramun, kayi haramun, saboda kuɗi ne muƙabilin kuɗi kuma jinsi da jinsi kuma sai aka yi ƙari. Wannan shine hadisi ya tabbata da cewa haramun ne, haramun ne, haramun ne. Amma dan ka ba da sefa aka baka naira, ko ka ba da naira aka baka sefa, ko aka baka dola, wannan ba abin da ya haramta shi, a mu'amala ce wanda ake yi ta fannin canji. Amma kuma zaka ba da kuɗi sefa a baka sefa a ƙara dan a baka sabi ka ba da tsofi, wannan haramun ne, haramun ne, haramun ne, mu'amala ce ta riba. A sannan kuma abu na uku shine akwai abun da ba kuɗi ne ba aka baka, sai dai kamar yana muƙabalin kuɗi, zaka ɗan ramto 'yan kuɗi ga 'yan salula ka ɗan yi kira, to shi ma wannan ya shiga ciki. Idan mun dubi abin da Imam Shaukani ya ce a cikin Nailul Autar, iza kanat ziyaratu mashrutatun, idan dai ƙarin an sharɗanta maka shi malam, zaka ramto 20 ta SOS kamar da 20 da nawa ake mida, ina masu SOS, kamar da 20 da nawa da biyu ka taɓa yi, ko kuma 100 karamto kamar da 100 da nawa. To wannan Imam Shaukani ya ce fataharu ittifaqan, ittifaqin malamai haramun ne, haramun ne, haramun ne, haramun ne. Ba ni ce ba, Imam Shaukani ka ce ka duba littafin shi na Nailul Autar, wannan haramun ne mutum ya dan cicciro kuɗi ya dan yi kira ko ya wani abu haka. Sai malamai suka ce to idan mutum yana halin buƙatuwa, matarsa tana da ciki kuma za ta haihu da zai bai da mota, abokinsa yana da mota kuma bai da kiredi, zai iya ɗan ramtowa ya ɗan kira saboda yana halin larura. Suka ce wannan hali ne na larura, wannan abun da ma ba daidai ba an halitta maka. Kai da ke halin larura baka da abinci aka ce zaka iya cin maskai, to wannan shi ma an ɗan maka rangwame a halin larura. Halin laruran malamai na fiqh ba ɗaya ce ba da halin laruran mu. Yanzu ga kai ga mai shamshamta, amma kana ta larura ta kira na apel ya yanke, kuɗi na sun ƙare, bari in yi wasu ways, haramun ne, haramun ne, haramun ne, ba za ka yi ba. Wanda yake halin larura shi da kansa ya san da halin laruran da yake ciki, ba wanda ba baya cikin halin larura. Wannan fa abin da malamai suka ce ne nake karanta muku.
A mu'amala ta yau da kullum ana yi, kuma ana kiran wuraren da ake amsa da ƙoƙari na kuɗi. A karatu a irin wannan majalisin ba zai ba a ga yadda ake kiran bank, ake kaza, ake kaza. Za a shirya lacca a wani lokaci mai zaman kanta da ambata mutane yadda ake wannan mu'amala, da kuma yadda in kana so kana da wani sanki miliyar za ka yi kiran kwan ko kai kiran bank ko bank Islamic da sauransu. Wannan dai ana gayin abubuwa ne haka a sama na mu'amala da riba, saboda mu tsorata mu fita daga cikin waɗannan abubuwa. Ko da mun ga shi wancan sati, amma za a shirya lasta ta musamman wadda za a ambata waɗanga abubuwa gaba ɗaya. To wannan dai kun ga abin da malamai suka ambata ne da cewa waɗannan abubuwa da aka ambata na amsa bashi, kamar da bashi, a kamar da irin wannan abun da ka amsa tare da ƙari, to haramun ne, ko ma wani iri ne. Kun ga a cikin littafi Ibn Taymiyyah ya tafi akan cewa ko da abun da ka ba da ba kuɗi ba ne ba, wata ƴar kyauta ta kai. Kun ga yana nuna cewa ashe wannan abun da suke cewa kamar ai ba kuɗi ne ba ka amso, balantana ka maida da ƙari. Sai ka ce eh are da, amma shi ma malaman ba su bar sa ba, sai da suka ce ko da wani abu ne kai da yake da alaka da haka nan, kaga ba dole ba sai kuɗi. Wai saboda abun da ka amso ai ba kuɗi ne ba, karamto kuɗi me ake cewa, wanda kake ganin su iri-iri kana tabawa, wani abu ne haka kawai. Aka ce a'a, wannan ma shiga cikin wannan mu'amala, sai dai wanda yake cikin halin buƙatuwa da halin matsi, wannan an halatta mai shi ma halin matsin shi ya duba ya ga abin da ayat ta kare da shi. Wanda yake mu'amala ta riba, fa ulaika ashabun nar, Allah ya ce hum fiha khalidun. Daga nan kuma sai Allah ya ce:
يمحق الله الربا ويربي الصدقات والله لا يحب كل كفار أثيم.
Na Allah yake cewa yamhaqullahu riba, Allah yana shahi albarka a cikin mu'amala da riba, a cikin riba, wa yurbis sadaqati, Allah yana sanya albarkarsa a cikin sadakokin da mutane suke yi. Wallahu la yuhibbu kulla kaffarin asim, Allah baya son duk wanda ya kasance mai yawan kafurce ma Allah, sannan kuma mai yawan saba ma Allah madaukakin sarki. Wannan aya ta yamhaqullahu riba shine Allah yana shahi albarka cikin riba, Allah yana shahi albarka cikin dukiyar da aka tara ta riba, Allah yana shahi albarka cikin dukiyar da aka amsa ta riba. Kaga kenan ba ta yadda za albarka ta shiga cikin ta. Ko da kana ganin su da wasosun kuɗi na riba, to ka tabbatar da babu albarka a cikin su, ba zai ji daɗin cin su ba amanan duniya. A lahira ka ji abin da zai tashi, kama ya qumul ladzi yatakabbatu shaytanu min almas, kuma aka ce maka ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. A lahira kenan, to an dawo maka a nan duniya me zai samu? Sai Allah ya ce yamhaqullahu riba. A nan duniya wanda ya sai riba haramunta ya ci gaba da mu'amala ta riba, to yamhaqullahu riba, Allah yana cire albarkarsa a cikin riba. Duk wanda yake mu'amala ta riba, to ya duba ya gani shin duk abin da yake ganin ya tara, to ba albarka a ciki, saboda ba yawa ba ake tunani a albarka. To wannan albarka Allah ya ce yana shahe ta a cikin mu'amalar da kai ta riba. Wa yurbis sadaqat, Allah yana sanya albarka a cikin sadaka. Allah madaukakin sarki yana sanya albarka a cikin abun da ka ba da na sadaka. Kaga sadaka abun da Allah zai baka ba riba ce ba, balantana ka ce to shi ma ka gana an yi riba. Allah ce wa yurbis sadaqat, albarka yake sa a cikin sadaka, yana lillimkawa daga 10 zuwa nawa, zuwa 100, daga 100 zuwa 700, daga 700 zuwa adadi wanda Allah ya ga dama. Idan ka ba da dala, to Allah zai lillimka maka ita sadaka har zuwa limkin da Allah madaukakin sarki ya ga dama. Allah ya lillimka muna, saboda riba haramun ce, haramun ce. Allah yake cewa qul la yastawil khabisu wat tayyib walau ajabaka kasratul khabis. Ka ce musu mai kyau da maras kyau ba zai daidai ba, ko da ko kaga abun da ka tara ta hanyar maras kyau mai yawa ne, to babu albarka a cikin su. Allah yake cewa wa yaj'al khabisa ba'dahu ala ba'din fayarkumuhu jami'an fayaj'aluhu fi jahannam ulaika humul khasirun. Allah ya ce zai sanya lalan nan dai ya kasance gaba ɗaya makomar shi da wanda ya ci sa duka ita ce wutar jahannama. Allah ya tsare mu. To Allah yake cewa yana sanya albarka a cikin sadakoki. Wannan wasu na ganin cewa to kaga idan haka ne, to ta ya za a yi ka zo wani banka wanda ake ce ma na musulunci ka amso kuɗi kuma ka maida kuɗin da suka fi yawa?
A halin wani kasuwanci ake ce ma karada ko mudaraba. Aka ce ai ba ɗaya na ba, saboda mudaraba ya za ka yi, kai ne kana son kai wani kasuwanci amma baka da kuɗi. A wannan kasuwancin kuma tana yiwa a ci nasara, sai ka zaka amshi wani miliyan 5 wajen Mushi Abdulkadir gaya nan, wannan miliyan 5 ka ce to wannan kuɗin da ni baka ce kai kasuwancin ka, amma fa mu raba riba. Kaga ya sama sabbi mu raba riba, ba ka maido mini ba ƙari fiye da abun da ni baka, a'a ta yi mimi mu raba riba. Sannan kuma kuɗin idan sun salwance, Allah ya tsare, ba tare da sau wanda ka ba ba, ba tare da shi na yadda gangancin suka salwance ba, to bai maida ma komi. Amma in shi na yi sanadiyar salwancewar su, to aka ce sai ya biya ka. Kaga ba ɗaya ne ba, saboda nan kana karɓar rish abun gani ake cewa pert da ake cewa shi da Hausa. Kana karɓar rishin cin nasara kuma kana karɓar nasara. Idan rashin nasara ya zo, ku duka za ku yi asara. Idan kun mutu aka ci nasara, ku duka za ku ci nasara. Amma wancan hali na riba ba ta karɓar rashin cin nasara. Ba ta yadda za a yi a ce maka ka zo ka ramci kuɗi ban wajen kamar ka ce ai kuɗin nan sace suna aka yi. A wannan ba san wannan ba, naka ne aka sace, nasu za ka maida da kuma ƙari. Haka ne ko? To Allah madaukakin sarki yake cewa wallahu la yuhibbu kulla kaffarin asim. Allah baya son duk wanda ya kasance mai yawan kafirce masa sannan kuma mai yawan saba masa. Wannan kalmomi guda biyu da Allah ya rufe aya da su, Imam Ibn Kasir a cikin tafsirin sai yake cewa ba makawa ayoyin da aka ambata na riba, to a haka ne wanda ayar za ta ƙare. Saboda me? Yana kafurce mu ni'imomin da Allah ya masa shi wanda yake mu'amala da riba, bai raida ba da abun da Allah ya ba sa na dukiya, bata wadatar da shi ba, yana neman yayi mu'amala ta riba. To shi sa Allah ya ce wallahu la yuhibbu kulla kaffarin. Allah baya son duk mai yawan butulce ma ni'imomin da ya masa. Kafurcewa akwai mutum ya kafurce mu ni'imomin da Allah ya masa ko ya kafurce mu Allah. Amma wannan aya Allah yana zance akan me kafurce mu ni'imomin da ya masa. Allah ya maka wadata daidai da wanda kake da ita, wani yana can bai da. Kana da jika, wani bai da 20, kana da jika 2, wani bai da, kana da jika 10, jika 100 miliyan, wani bai da. To ka gode ma Allah akan wannan ni'imar da ya maka, dakka kaɗa kanka a cikin mu'amala ta riba, ba albarka a cikinta. Shi sa Ibn Kasir yake cewa ayat ta ruhe da haka asim, sannan mai yawan zunubi. Saboda yawan zunubin ne mutum ya shiga cikin mu'amala da riba, saboda duk abin da za shi bayan haka zunubi zai iya shiga cikinsa, saboda zai mamaye sa gaba ɗaya. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu. Hadisi ya tabbata daga sahabi Abu Hurairah yake cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce ijtanibu sab'al mubiqati. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masahabbansa, ku nisanci laifuka guda bakwai wanda suke nutsar da ɗan adam a wuta a ranar tashin kiyama, wanda ai an shiga ba da kyar a fito, ya shiga wuta aka nutse, to lalle da kyar a fito. Daga cikin su manzo Allah ya ambata al-ishraku billah wal qatl. Manzo Allah ya ambata cewa riba da ce riba, mai cin riba to idan ya shiga a wuta to ya nutse ne har abada, saboda Allah ya ce ulaika ashabun nari hum fiha khaliduna. Kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya lura san muna da cewa mu nisanci laifuka wanda suke nutsar da ɗan adam a wutar jahannama. Daga cikin su manzo Allah ya ambaci akwai riba. Hadisi ya tabbata a cikin Sahih Muslim, hadisi na 1598. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la'ana Rasulullahi, sahabi ya ce la'ana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam akilur riba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya la'anci wanda yake cin riba, wa muwakkiluhu, da wanda ake wakilta aka amso riba, shi na zai tahiya nan da nan ya amso kuɗi tare da ƙari na riba, wa katibuhu, da mai rubutawa, shi na ke rubuta wane ya amshi nawa zai maido da ƙari, da wanda ya rubuta, wa shahidai, da wanda suka sa ido lokacin da za a yan shaidu, muna nan wane ya amsa kuma zai maido maka da ƙari. Wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hum sawa'un, dukkan su daidai suke a cikin laihi, dukkan su suna daidai a ƙarƙashin wannan aya da ta gabata cewa za su tashi ranar tashin kiyama kamar mahaukata. Sannan kuma Za su kasance a cikin wuta, ba za su fito ba idan dai ba su tuba ba akan wannan mu'amalar da suke yi. Wannan kaga abubuwa guda huɗu manzo Allah ya ambata wanda ya la'ance su. To idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi la'anta, ka tabbatar da la'anta Allah ma ta shiga a cikin wannan la'ana. Manzo Allah ya la'anci mai cin riba, wanda yake mu'amala da riba, da wanda aka wakilta akan riba, da wanda yake rubutawa, da wanda yake sa ido shi dan shaiduna. Wannan aka ce dukkan su sun yi tarayya a cikin laihi. Imam Abdurrahman ibn Fahd al-Waddah ad-Dusturi yayi ta'aliki akan wannan hadisi, ya ce wannan malami ne na zamani, kan wanda shine ra'ayin Imam al-Albani a wannan zamanin, shine ra'ayin Imam bin Baz a wannan zamanin, shine ra'ayin Usaimin alaihi rahmatullah a wannan zamanin. Wannan mayan malamai a duniya dai a wannan zamanin da muke ciki, to lalle ba a samu wasu malamai ba kamar su, sai dai a ce duk wanda aka samu ba su kai makafarsu ba. Wannan malami yana cikin saitin su, yake cewa yana ta'aliki da wannan hadisi da manzala sallallahu alaihi wasallam ya la'anci mai cin riba, da wanda aka wakilta a cikinta, da mai rubutawa, da 'yan shaidu. Manzala ya ce dukansu daidai na. Shi yana ta'aliki a wannan hadisi sai ya ce ga magana shi ce zan karanta. Ya ce dalal hadisi ala tahrimu kullu amalin fihi ma'unatun ala riba. Yace wannan hadisi yana nuna cewa duk wani aiki da za a yi wanda yake da alaka da riba, to wannan aiki haramun ne. Yace ka kitabata aqdin riba, kamar ka kasance kai ne marubuci kasuwancin da za a yi na riba, wane ya amshi kaza zai maido kaza da ƙari, to ka shiga cikin wannan hadisi wannan manzo Allah ya la'anta. Aw shahidatu alaihi, ko wanda aka yasa shaidu, kana shaidu wane ya amshi kaza da wane kuma zai maida da ƙari, kace lalle ka shaida, kai ma ka shiga cikin wannan hadisi. Yace wa nahwu zalika, da makamanta haka. Sannan ya ci gaba da cewa wa annal amala fi zalika kabiratun min kaba'ir zunub. Yin aiki a cikin mu'amala ta riba, duk aikin da zaka yi wanda akwai mu'amalar riba a cikin sa, ya ce zunubi na daga cikin manyan zunubai. Mal'unun sahibuhu, duk wanda ya shiga irin wannan aiki Allah la'ance shi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya la'ance sa. Wa yadkhulu fi haza, ya ce yana shiga a cikin arukka wanda mutum zai iya samun la'anta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yace al'amul fil bunuk, yin aiki a cikin banki, arribawiyya, wanda ake yin mu'amala ta riba a cikin su, idza kana yubashiru ay aqad yatadammanu ay mu'amalatin ribawiyya. Yace kai da ka shiga kana wannan aiki kana mu'amala ta riba, ko ka rubuta ko ka sa shaida da sauransu, ya ce ka shiga a cikin wannan hadisi. Yace wa amma idza kana al-amalu la alaqata lahu mubasharatun bil mu'amalati ribawiyya faqad ikhtalafa fihi al-ulama al-mu'asirin. Yace amma idan aiki da zaka yi wurin da ake mu'amala da riba, amma kai baka da alaka da wannan ciniki da za a yi da sayarwa da ba da bashi na riba, baka da alaka, kai tana yiwa share wuri na kake yi, ko ban itace na kake yi, ko shayi kake yi buga kana kai ma shugabanni, ko kuma wani abu da kake haka wanda baya da alaka da manya-manyan ayyuka na wurin. Yace in dai irin wannan ayyuka ne kake yi, to malaman zamani sun ƙari juna ilimi game da halaccin kai wannan aiki a wurin da ake mu'amala da riba ko kuma ga ai. Sai ce wasayu tahrimu zalika, shi ma dai wannan aikin da zaka yi, ko ka ba da ruwa ko ka yi shara wurin da ake mu'amala ta riba, ya ce shi ma haramun na, lima fihi min al-iqrar bir riba, saboda kai ma kamar ka tabbatar da riba ne. Yace walau kana al-amalu alladhi yatawallahu zalika al-muslimu fil bank ghayr ar-ribawi latawaffarahu li wazifati alladhi ya'maluna fi ribawi ma yahtajuna wa yasta'inuna biha ala a'mal ribawi. Yace ko da shi bai yi ba mu'amala ta riba, ai kamar yana kama ne ana yin irin mu'amala ta riba. Sannan wanda yake aiki a irin wannan wuraren, ya ce baya da wani abu da zai ce game da cewa larura ce ta sa yake yi. Larura ya ce bata kai inda za ta sa mutum yayi aiki a wurin da ake mu'amala ta riba ba. Sannan ya ce Allah ya ce wala ta'awanu alal wa ta'awanu alal birri wat taqwa, ku yi taimakakeniya akan aiki na gadar aiki na da'a, wala ta'awanu alal ismi wal udwan, da ku yi taimakakeniya akan aikin saba Allah da kuma saba ma Allah. Ku ji abin da wannan malamin ya ce.
Kuma maganganun suna nan, ya ka fatawa ta Allujatu Da'ima ta manyan malaman duniya suka a cikin littafin sojan mujalladi na 15, fatawa ta 41, haramcin duk inda za ka shiga in dai za a yi mu'amala da riba. Duk inda ka san za a yi mu'amala da riba, ko a ba da bashi riba ko a yi kaza, suka haramta aiki a cikin wannan wuraren. Wannan Allujatu Da'ima manyan malamai ne wanda duniya su ta shaide su, inda ba wai ƙanana ne ba haka a ilimi, yayin da wani ma bijimi in yaje can bacewa za shi a cikin waɗannan kurayen malamai. Wannan bayan sun yi dogon nazari suka haramta don mu'amala da cewa wai zaka ce abin da zai kai ka shine dan kuma ku iya saboda ku buɗe naku. Nace yaushe ya kamata ku buɗe naku? Ai ya kamata duk ku haɗa ku buɗe naku. A sannan kuma idan mutum ya kai ajiya aka maido masa da ƙari, to wannan ƙarin haramun na ya zan riba, amma ba zai baro shi can ba, saboda wata awanu alal birri wat taqwa wala ta'awanu alal ismi wal udwan. Ka kai bashi, ka kai ajiya, an dan jujjuya an ƙara maka kai ma, to wannan abun da aka jujjuyo aka ƙaro maka ya wuce muƙabilin abun da ka aje. Wannan abun haramu na, idan ka bar shi can za a ci gaba da sarrafa shi da juya shi, wannan bai dace ba gare ka, sai dai ka amso can ka ba da shi ga wanda ka ga dama, amma fa ka san da cewa ba sadaka ce kai ba, saboda baka da lada, asalin dukiyar haramun ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allaha ta'ala tayyibun tayyiban la yaqbalu illa tayyibun. Allah mai tsarki na baya karɓa sai mai tsarki. Wannan shine abun da wannan malamin tare da irin su Usaimin alaihi rahmatullah, Imam Albani alaihi rahmatullah, Bin Baz alaihi rahmatullah da ire-iren su da sauransu duka gaba ɗaya suka kai akan haramcin yin aiki a cikin wurin da ke da kwai mu'amala da riba. Allah ya tsare mu. Allah maɗaukakin sarki yake cewa yamhaqullahu riba, Allah yana shahi albarka a cikin mu'amala da riba, wa yurbi sadaqat, Allah yana sayi albarka a cikin sadakokin da ake yi. Wallahu la yuhibbu kulla kaffarin asim, Allah baya son duk wanda yake kafurce ma ni'imomin da ya masa, wanda yake mai yawan zunubi ne. Allah ya sa gan mu kasance cikin masu butulce ma ni'imomin da ya muna. Allah ya sa gan mu kasance cikin masu yawaita abin da yake saban sana. An fara alacci ko lokaci ya tafi. Insha Allah nan za mu dakita sai sati mai zawwa mu ci gaba. Abinda muka faɗa daidai Allah ya sa mu yi tarayyar lada da mu da ku, inda muka yi kuskure Allah ya gafarta muna. Allah ya ba mu zaman lahiya a garin mu, Allah ya ba mu zaman lahiya a ƙasar mu, Allah ya ba mu zaman lahiya a gidajen mu, Allah ya kawo mana arziki mai albarka a cikin ƙasar mu, Allah ya ba ƙasar mu tsaro, Allah ya tsare mu na ƙasar mu, ya ba mu arziki mai yawa mai yawa mai albarka. Waɗanda suke asarar gidajensu to Allah ya maida musu gidaje wanda suka fi waɗanda suka yi asara. Allah ya ba su abin da za su yi gudanar da rayuwarsu ta yau da kullum. Kuma 'yan kasuwa da masu kuɗi masu hali, gwamnati a tallafa ma waɗannan mutanen. Ka tsaya cewa sai gwamnati ta kai ma kana da tai ka yi dala gare ka to tai ka ba da, nawa gare ka to tai ka ba da, daidai abun da ka iya. Allah ba zai mance da kai ba. Mu ambata Allah yake cewa allazina yunfiquna amwalahum bil-laili wan-nahari sirran wa alaniya walahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Allah ya taimake mu da taimakonsa. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.